سنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 3 ga watan Ramadan, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 13 ga watan uku shekara 2020 da ainihin wato huɗu, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, a cikin wannan gari na Gusau, a wannan jiha ta Zamfara, a wannan unguwa ta Barakallahu, bayan gidan Mandinawa, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani, inda muke fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa Alkur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Abinda aka ce mu yi, Allah ka ba mu ikon yi, na bari, Allah ka ba mu ikon bari. Duk abin da aka ambata na rahama cikin wannan littafi, Allah ka haɗa mu da shi, na azaba, Allah ka tsare mu daga gare shi. A kafin mu shiga mu fara tafsiri, mun san cewa yau kafofin yada labarai manya sun buga a ƙasan nan, kusan yana iya zama albishir insha Allahu. Albishir shine a baka labari wani alheri zai same ka tun kafin alherin ya taho. A shekara 8 da gwamnatin baya ta yi, wanda aka rufewa mutane boda, wanda kowa ya ga cutuwar da aka yi da rufe bodar, balma wasu gurare ko gurare da yawa, jihohin da suke da alaka da inda bodan nan take, rufe tana daga cikin abin da ya zama sababin karyar wasu. Da yau sai ga sanarwa daga ainihin wato gwamnatin tarayya, wanda shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ba da sanarwar cewa sun ba da umarnin a buɗe boda ta sama da ƙasa. So kaga mu dama duk wanda ya san makarantarmu ya san ba ma ƙiyayya ta dindindin, kamar da ba ma soyayya ta dindindin, saboda Allah ya ce: "Wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba", da kuma "Wala yajrimannakum shan'ana qawmin ala alla ta'dilu, i'dilu wa aqrabu littaqwa." Hakan an yi daidai mu ce daidai ne, in ba daidai ba ne mu ce ba daidai ba ne. To a nan kan an yi daidai yawwa. Wadaka duk wanda ya ce an rufe boda shekara 8 saboda matsalar tsaro, an gade daga ƙarshe riba bodan bai kawo komai wajen gyara matsalar tsaro ba, ko ba gaskiya ba? Kuma ita harka ta tarewa mutane hanyar da za su ci abinci yana daga cikin ƙara matsalar tsaro ga ƙasa. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa Ƙuraishawa: "Falyabudu rabba hadal baiti", su bauta wa ubangijin wannan ɗaki, allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Ya ciyar da su daga yunwa, Allah sai fara takaddimin su, sannan ya amintar da su daga tsoro. Saboda ka buɗe wa mutane hanyar da za su samu abinci ɗaya ne daga cikin hanya na samun security, domin wani dalilin tada ƙura sama rashin abin yi shi ne sa ya ta tada ƙura wallahi. So muna fata, ba mu ci ba, amma dai muna fata Allah ya sa buɗe bodan nan ya zama alkhairi ga mutanen yankin nan da ƙasa. Irin wannan aiki idan aka ce an yi, babban abin da ya kamata mutane su shine su biyo shi da addu'o'i na alkhairi. Wani lokaci bakunan mutane, wallahi abu ko bai da kyau, in suka bi shi da fatan alkhairi yana dawowa ya zama mai kyau. Abu ko mai kyau ne, in mutane suka bi shi da baki mara kyau, wallahi yana iya dawowa ya lalace, ya zama bashi da kyau. Sannan mun sha faɗa mun ce wani lokaci Allah duk yadda ka ɗauke shi haka yake. In abu ya taso maka ka ɗauka babu mafita, sai Allah ya ƙyale ka ɗin babu mafita. Amma duk yadda abu yake, in ka ɗauka akwai mafita, sai Allah ya nuna maka cewa akwai mafita. Annabi Yusuf ya fuskanci matsala, daga ƙarshe sai ya ce: "Rabbi, wato rabbi sijna ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi Ya ce, "Allah, na fi so in tafi kurkuku akan abin da suke kira na zuwa gare shi." Da ya zaɓar wa kansa kurkuku kuma, Allah sai ya karɓa mai, sai ya tura shi kurkuku. Da haka malamai suka ce da ya nemi wata mafita a gurin Allah wacce ba wannan ba, Allah zai yi. To sanda da aka yi aikin irin wannan na alkhairi, babban abin da ya kamata mutane su yi shine su biyo da baya da fatan alkhairi. To mu muna fata, muna sa ran Allah ya sa buɗe bodan nan ta sama da ƙasa da ba da dama yanzu ababen da suka abin nan wajen shigo da su mutane su samu abin yi, Allah ka sa ya zama alkhairi ga ƙasa, ga mutanen wannan yanki. Sannan ko ba komai yanzu buɗe boda kun san zai zama ɗaya ne daga cikin hanya na zumuncin da aka ƙoƙarin a datse shi tsakanin mutanen Nijar da Najeriya. To buɗe boda yanzu yana daga cikin abin da zai dawo wannan alaƙar da take ƙoƙarin ta samu matsala, to za ta dawo ta ingantu. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya sa alaƙar da ke tsakanin mutanen yankin nan da mutanen Nijar, Allah ya sa ta dawo tafi yadda take dama. Allah ya sa abin da aka samu da mu da su duka su yadda jarrabawa ce, Allah kuma ya sa mu ci jarrabawa. Shi kuma shugaban ƙasa da ya wannan aiki na alkhairi, tunda ana cikin watan Ramadana, kuma na ga kiran da ya a BBC, ya ce masu ƙarfi su dinga taimakawa marasa ƙarfi, sannan ya roƙi addu'a. Saboda haka a ci gaba da yin addu'a ta alkhairi ga ƙasar. Allah ka kawo mana sauƙi ga ƙasar. Wannan shine fatan da muke. Jiya mun fara tafsiri ba mu kammala ayan walau annahum aqamu at-taurata. Akramaka Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم، وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم. منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan takadimin lahira akan duniya a ayar baya ce walau anna ahlal kitabi, da a ce waɗanda aka ba su littafi, amanu, za su yi imani, wattaqau, su ji tsoron Allah, Allah ya ce lakaffarna anhum sayyi'atihim, da mun kankare musu duk wani abu mara kyau, shine a tunkuɗe musu uquba daga mutuwa, shiga kabari, tashi a tsaya gaban Allah kafin a hisabi. Sannan wala adkhalnahum jannatin na'im, da mun shigar da su aljanna ta ni'ima. Sannan Allah ya ƙara cewa walau annahum aqamu at-taurata, da a ce sun tsaye da at-taura, wal injila, da kuma injila, wa ma unzila ilaihim min rabbihim, da abin da aka saukar daga wajen ubangijinsu, la akalu min fawqihim, Allah ce da sun ci abinci ta saman su, wa min tahti arjulihim, da sun ci abinci ta ƙasa. Allah ya ce minhum ummatun muqtasida, a cikin su akwai al'ummar da take tsaka tsakiya, amma wa kathirun minhum, da yawa daga cikin su, inji Allah, sa'a ma ya'maluna, aikin da suke yayi muni, inji Allah subhanahu wata'ala. Jiya mun fara bayani akan wannan ayar. Ɗaya daga cikin manyan malamai, Abu Hayyan Muhammad bin Yusuf bin Ali bin Yusuf bin Hayyan Athiruddin al-Andalusi, wanda ya rasu hijira 745, ya ce walau annahum aqamu Taurata wal injil, da a ce sun tsaye da attaura da injila, wa ma unzila ilaihim min rabbihim, da abin da aka saukar daga wajen ubangijinsu, la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Sai ce hadha istida'un li imanihim, wannan wato kira ne zuwa ga imanin da Allah ya faɗa a baya, ce da sun yi imani da Allah ya masa kaza. Wa tanbihun lahum ala ittiba'i ma fi kutubihim, sannan faɗakar da su ne su dawo su ba abin da ke cikin littafin su. Wa targhibun lahum fi ajilid dunya, sannan kwaɗaitarwa ne gare su wajen cewa Allah zai gaggauto musu da abu mai kyau a duniya. Wa bastir rizqi alaihim fiha, sannan Allah zai shimfiɗa musu arziki a cikinta. Idh aktharu Akthar ma fi at-taurati min al-maw'ud bihi ala ta'ati huwa al-ihsanu ilaihim fi dunya. Yayin da ya zamanto, lokacin da ya zamanto mafi yawan abin da ke cikin Attaura na alƙawarin da aka yi musu akan aikin da'a shine idan suka yi aikin da'a ga Allah tun daga duniya, Allah zai gyara duniyar. Ashe abin da mutane ya kamata su gane awwalan, kun ga saɓon Allah ya zamanto al'umma mafi yawancinta suna da alaƙa da shi, to ɗaya ne daga cikin hanyar da mutane su suke gayyato ma kansu bala'i. Na amsa shubuhohin a baya waɗanda suke cewa lokacin da kake cewa saɓon Allah na cikin asbab, in bai ciki, lala me ya faru aka sako da Annabi Adamu aljanna? Ba ce aka kai ya saba ma Allah, ya saba ma Allah aka sako da shi ba? Duk yadda kake cikin daɗi a rayuwarka, dan Allah ka kai jin daɗin wanda ke cikin aljanna? Amma me sababin sako da shi cikin ta? Saban Allah. Sai wani ya ce maka, to ai gashi nan Amerika da Ingila da ina ne ai suna saba ma Allah, to ai ya aka yi kaza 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 kaza? Sai na ce ita uquba idan Allah zai, kowa da irin nau'in tasa. Shi yasa abu ɗaya in Allah ya ga dama sai ya sa shi wannan ya zama rahama ga wani, wani ya zama azaba gare shi. Yanzu ba ga yunwa ana ji ba ta azumi? Yunwar da ake ji ta azumi ta ibada, rahama ce ko azaba ce? Rahama ce, saboda bincike ya nuna cewa hatta lafiyar ɗan adam tana da alaƙa da shi. A daidai lokacin da za ka wuni da yunwar da ba ta da alaƙa da ibada kuma uquba ce. Shi yasa in Allah ya ga dama, abin da ba za ka iya rayuwa ba sai da shi, shine iska, sai ya turo abin sai ya maka uquba da shi. Wuta an saka wani dan ta ƙona shi, amma Allah ya ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, sai ta zama aminci a daidai lokacin da al'adar wuta da ɗabi'ar wuta ƙona mutum take. Saboda haka ba makawa, ba wanda za a ba a zauna lafiya in ba Allah ba, ba makawa. Shi yasa duk wani da kake jin tsoron sharrinsa, da ka gudu daga inda ba zai iya kaiwa kanka ba, ka huta. Amma shi Allah in ana gudun abin da ke gurinsa na azaba, ana son abin da ke gurinsa na rahama, to ba yadda za a yi sai dai fafirru ilallahi. Dole a guda a dawo wajen Allah, shine kaɗai yadda za a warware matsalar. Wannan amsan mun ba da ita a gurare da yawa. Muka ce uquba idan Allah yana yi wa mutane can da can dan a dawo a gyara, in ka ga ba su dawo sun gyara ba, Allah ya ce walakin qasat qulubuhum, zukatan mutane ne suka bushe, wa zayyana lahum shaytanu ma kanu ya'malu. Idan aka yi ta danno matsala can can a dawo a gyara aka ƙi, Allah sai ce falamma nasu ma zukiru bi, sanda mutane suka bar abin da aka yi musu wa'azi, sai ya ce fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in, sai mu buɗe musu kowane irin abu na duniya. Ga saban Allah ana yi, ga duniya tana buɗewa. Allah ya ce hatta idza farihu bima utu, sai sun yi alfahari da abin da aka ba su. Allah ya ce akhadnahum bagatatan, sai mu turo musu azaba kuma ba su yi tsammani ba. Shi yasa tun da kake a Najeriya ka taɓa ganin an girgizar ƙasa? A ina ake girgizar ƙasa? Ba a can ba? Ashe Allah na musu azaba ba irin taka ba. In ya tashi shi azabar da yake turuwa, sai a ɗebo ta ɗibi rabin gari ta tafi gaba da su. Haka ake. So kaka ɗauka cewa ai gashi nan kaza, a'a, san da ya zamanto sun dimfari saɓan Allah gadan gadan, Allah ya ce sai muka buɗe musu kowane irin abu. Sai da suka yi alfahari suna ganin ga saɓan Allah ana yi, ga duniya ta buɗe, Allah ya ce sai mu turo azaba bagtatan fa idahum mublisun. Shi yasa ya ce fa quti adabirul qaumil ladina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. To da haka shine sai yake ta walamma raggabahum fil ayati, yayin da Allah ya kwadaitar da su a cikin wannan aya qablu fi maw'udil akhirah, a alƙawarin lahira, min takfiri sayyi'ati, na zai kankare musu aikin su mara kyau, wa idkhalihim aljanna, sannan ya shigar da su aljanna. Raggabahum fi hadhihi al-aya, to sai kuma ya sake kwadaitar da su cikin wannan ayar fi maw'udid duniya, a cikin alƙawarin duniya, liyajma'a lahum, dan Allah ya hada musu baina khairid duniya wal akhirah, tsakanin alkhairi na duniya da nawa da na lahira. Ashe ɗaya daga cikin ribar da bin Allah take da shi a duniya, zaka zauna lafiya. Asbab ne da Allah ke sa a buɗe arziki kafin ka je lahira ya shigar da kai aljanna salim alim. Sai yake cewa kana taqdimu maw'udil akhirah Sai ai zamanto an yi taƙaddimin alƙawarin lahira, li'annahu huwa da'imul baqi, domin shine wanda zai dawwama yanzu. Dama kuma mai ake so? Shi yasa ai Allah yake cewa annabi, wal akhiratu khairul laka min al ula, ta ƙarshen tafi maka alheri akan tawa ta farko. Da haka manzo Allah ya faɗa yake cewa ni me ya haɗa ni da duniya? Yace alaƙa ta da ita kamar wani ne yana tafiya, rana ta ya samu ƙarƙashin inuwa kawai ya kwanta a ciki, bayan la'asar rana ta sanyi kawai ya tashi ya ci gaba da tafiya. Ce alaƙarsa da duniya kenan. Amma yanzu ku duba ku ga yadda ake ta'artabu, komai ma ana yi. To shine sai yake cewa wallazi bihi najatu sarmadiyya, wanda da shine ake samun tsira na dindindin, wan na'imul ladhi la yanqadi, da kuma ni'imar da bata yankewa. Sai ya ce wa ma'ana iqamit tawrat wal injili, shine ma'ana tsayar da at-taura da injila, huwa idharu man tawat alaihi min al-ahkami, shine tattaro abin da at-taura da injila din suka tattaro na hukunce hukunce, wat tabshiri bir rasul, da kuma at-taura da injila sun yi bishara cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zai zo, wal amr bittiba'ihi, da kuma umarni da bin annabin, ka qaulihim, kaman maganan su, aqamu suqa ay harrakuha wa azharuha. Akan ce wani ya tsayar da kasuwa idan suka miƙar da ita, suka bayyanar da ita. Sai ya ce wa dhalika tashbihun bil qa'im minan nasi idh hiya azharu hay'atihi. Sai ya ce wa fi qawlihi wal injil dalilun ala dukhulin nasara, dalili ne akan shigan nasara fi lafzi ahlil kitabi. Sai ya ce wa zahir qawlihi wa ma unzila ilaihim min rabbihim al umum, wannan ya ƙunshi gamewa fil kutubil ilahiyya, a cikin duk littattafan Allah. To Allah sai ya ce da a ce sun tsayar da attaura da injila ta yadda hukunce-hukuncen da ke ciki suka yi aiki da shi kafin Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Allah ya aiko annabi suka yi imani da littafin da Allah ya aiko annabi saboda siffan da aka faɗa na annabin a cikin littafinsu. Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil, sun samu sifar annabi rubuce a cikin attaura da injila. To sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce to la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, wallahi da sun tsaye da attaura da injila sun yi aiki da wannan littafin da Allah ya aiko, Allah ya ce wallahi da sun ci abinci ta saman su da ƙasan su. Malamai suka ce lawassa Allahu alaihim rizqahum, wallahi da Allah ya wassa'a wa mutane arziki. Ba arziki mutane suke nema ba, a dawo a yi aiki da littafin Allah a gani. Kuma kun san cewa Allah ba zai taɓa alƙawari ba ya saba. Bai karimin mutum ma in yi alƙawari bai sabawa, ballantana Allah. Mahaifiyar annabin Musa da ta haife shi ana jin tsoro, Allah ya ce mata wa auhayna ila ummi Musa, mun yi wahayi zuwa ga mahaifiyar annabin Musa cewa ki shayar da shi, in kin ji tsoro ba za ki iya ba, ɗauke shi je ki sa cikin akwati, sannan ki ɗauki akwatin ki je ki saka shi cikin teku. Allah ya ce mata wala ta khafi wala ta hazani, kakki ji tsoro kakki bakin ciki, inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Wanda ke kashewa sai aka ɗauki ajiyar ɗan aka bashi kuma aka hana shi kashewa, ya taso gidan shi ya ci abincin shi. Shi yasa daga baya Fir'auna ya zo yana maguri yana cewa alam nurabbika fina walidan, ba mu muka rene ka kana yaro dan ƙarami ba, wala bista fina min umrika sinin, ka zauna cikin mu shekaru masu yawa. A haka ya faɗa mai, saboda aikin waye? Aikin Allah ne. Dan dama tun farko ya faɗa mata wali tusna'a ala aini, dan a kula da kai akan kulawan mu da idan mu, inji Allah. Wannan alƙawarin da Allah ya wa mahaifiyar Annabi Musa ya cika ko bai cika ba? Ya cika. Shi yasa Allah ya ce fardadnahu ila ummihi kai taqarra ainuha wala tahzan wa lita'lama anna wa'adallahi haqqun, dan ta san cewa idan Allah ya alƙawari gaskiya ne. To ba ita ba, kai ma da kake sauraron karatu sanda za a fassara Qur'ani, dan ka san cewa alƙawarin Allah gaskiya ne. To Allah cewa kenan kaga wannan ba ana maganan su ba, a'a mu din yanzu da za mu ɗauko littafin Allah daga duniyar karatu a sashi a duniyar wa aiki. Allah ya ce la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, wallahi da an ci abinci sama da ƙasa. Shine lawassa Allahu alaihim rizqahum wa la'agadati as-sama'u alaihim mataraha wa barakatiha.
Da sama ta dinga zubar da ruwa, daga nan albarkatu sai su ta fitowa. Wala akhrajat lahum khairatiha, da ƙasa ta dinga fito da albarkoki a ciki. Kar ku manta sanda za a shimfida ƙasa, kwana 4 fa Allah subhanahu wata'ala ya ɗauka ana tsarin yaya za a yi wajen shimfiɗa ƙasar. Sana ka ɗauki a cikin kwana 4n nan, kwana 2 aka ɗauka ana tsarin yaya za a yi wajen sanya albarkatun abin da ke cikin ƙasa kawai. Allah ya ce: "Qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqal arda fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada." Sai ce: "Zalika rabbul alamin. Wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lisa'il." Kwana nawa? 2 aka shimfiɗa ƙasa, kwana 2 aka zo aka ɗauki kwana 2 ana shimfiɗa abin da ɗan adam zai ci a cikinta don kada ya wahala wajen ya zai yi. Wannan fa shine tsarin da Allah subhanahu to tun da shi ya shimfiɗa ƙasar, ya san abin da ya shimfiɗa wa ƙasar wanda yake da alaƙa da arzikin ɗan adam. Shi yasa ya ce shi kuma da an tsaye da littafin da ya aiko an yi aiki da shi, to la akalu min fawqihim min tahti arjulihim. Wallahi da an ci abinci, da an samu arziki ta sama da ƙasa, ta ko ina arziki zai dinga zuwa ne. Wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa. Da haka malaman balaga suka ce a nan gurin akwai hasfil maf'ul bihi, akwai shafe maf'ulin bihi wajen faɗin Allah ta'ala la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Da haka maf'ulin bihi wanda yake mahazuf saboda ƙasadi na ta'amimi, gamewa, aw li qasdin ila nafsil fi'l kama fi fulanun yu'ti wa yamna'u, sai aka share maf'ulin bihi din dan ya zamanto arzikin gamamme ne. Al-imam tabari da ya zo cikin tafsirinsa sai yake faɗa, ya ce ya fa innahu ya'ani la'anzalallahu alaihim minas sama'i qatara, da Allah ya dinga saukar da ɗigon ruwa daga sama, tunda shi ruwa da kuke gani yana ɗaya daga cikin nau'i na arzikin da babu wata halitta da bata da alaƙa da shi. Shi yasa Allah ya ce wa ja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, mun sanya da ruwa ne kowane ɗan adam, kowace halitta za ta rayu. Yanzu ba an yi ta ƙoƙari a jawo teku daga Legas ta zo nan ba? Inda Allah da an janyo teku daga Legas ta zo arewa, za a samu sauƙin abubuwa ko ba za a samu? Saboda me? Saboda alaƙar ruwa da arzikin ɗan adam. To shine kuma ku duba ku gani, dukkan garuruwan da Allah ya yi su a bakin teku suke rayuwa, da wuya ka ga yankunan suna fama da talauci, saboda albarkar da ruwa Allah subhanahu wata'ala isa masa. Sai ya ce fa'ambatat lahum bihi al-ardu habbaha, sai ƙasa ta fitar musu da ƙwaya, wa nabtaha, da tsiri, fa akhraja thimaraha, sai ta fitar da 'ya'yan amfani. Sai ya ce wa amma qawluhu wa min tahti arjulihim fa innahu ya'ani ta'ala dhikruhu la'akalu min barakati ma tahta aqdami. Wallahi da sun ci daga cikin albarkar abin da ke ƙasan kafafunsu, min al-ardi, na ƙasa. Wa dhalika ma nukhrijuhu, ma tukhrijuhu al-ard min habbiha wa nabatiha wa thimariha. Wannan abin da ƙasa take fitarwa na ƙwaya da wato 'ya'yan itace masu amfani, wasa'ira ma yukalu mimma tukhrijuhu al-ard, da sauran abin da ake ƙasa ke fitarwa ana ainihin wato ci. Wannan shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ku duba ku gani, yanzu mafi yawanci mai tashin hankalin mutane ba yana da alaƙa da girki ba ne? Eh, to Allah ya faɗi ga hanyar da za a bi hanyar girkin nan ta yi kyau, shine a dawo a yi ƙoƙarin wajen tsaye da littafin Allah a yi aiki da shi. Allah ya yi alƙawari, ya ce la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Wallahi shi kuma su ya buɗe ƙofar samun girki ta ko ina, abubuwa za su dinga ɓalluwa. Allah maɗaukakin sarki ne yake faɗa mana, ice Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda, Allah shi ya halicci sammai da ƙasai. Sai ya ce wa anzala minas sama'i ma'an, shi yake saukar da ruwa daga sama. Fa akhraja bihi minas samarati, sai ya fitar da saboda ruwan da ya sauka daga sama ‘ya'yan itatuwa. Sai ya ce rizqan lakum, arziki saboda ku. Sai yake cewa wa sakhkhara lakum al-fulka litajriya fil bahri bi amri wa sakhkhara lakum al-anhar. Sannan ya sake faɗa cewa Allahu alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan, ko allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an, wanda ya shimfiɗa muku ƙasa Ya gina sama, wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Shi yasa dan ku gane suna da alaka sai ya ce to fala taj'alu lillahi andada, kar ku sama Allah wa kishiya, wa antum ta'lamu, alhalin kuna sane. Shi yasa za ku ga Allah bai cewa a bauta mai sai ya faɗi dalilin sa na ya cancanta da bauta. Yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, ka yadda ba mai, sai ce to ka bauta mai, kar ka haɗa shi da kowa. To yanzu rigimar da ake da mutane kenan, wani ma sai ya tanana wa Allah ɗaya. Waya za ka zo ka ce wai abu Allah ɗaya, wai abota ma Allah shi shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa. Allah ya faɗa a wani gurin ya ce wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan, muna saukar da ruwa daga sama mai albarka, fa ambatna bihi jannatin, sannan mu tsirar da gonaki da ruwan da muka saukar daga sama, wa habbal hasid, da kuma ƙwaya wacce ake girbewa. Ku duba ku gani, duk mai gona abin da kawai fa yake iya yi, ya je ya buɗe shuka, ya saka, ya rufe, ya tafi. Ya za a yi ta fito? Aikin waye? Aikin Allah ne. Hatta ruwan da ke sakkuwa daga sama, Allah ce a fara'aitumul ma'a allazi tashrabu, da Allah ba ku kallon ruwan da kuke ɗauka tulle makwal makwal ku sha. Allah tambaya ya ce a antum anzaltumuhu minal muzni, ku ne kuke saukar da ruwan daga girgije daga sama, am nahanul munzilun, ko mu ne muke saukar da ruwan? Allah sai ya ce launa sha'u, da mun ga dama, in ji Allah, la ja'alnahu ujajan, da ruwan sanda yake sakkuwa daga sama kafin ya zo ƙasa, Allah ya ce sai mu juya shi mu mayar da shi kamar ruwan chemical, kamar ruwan batar. Yanzu an kira magariba, ka ɗauki ruwa mai sanyi tilla makwal makwal za ka sha, Allah ya ƙyale ka sai a bakka sai ka kurɓa ruwan sanda ka sa shi a baki lafiya lau, kafin ya je maƙogwaro ka haɗe, sai a juya shi ya koma kamar ruwan chemical, ruwan batar, ka haɗe shi haka, ka haɗi bala'i ko ka haɗi bala'i? Ka je ka nemo ruwan batar chemical ka gani, in ka zuba shi a nan gurin shi kaɗai akan tatsin nan, za ga yana tiriri saboda bala'i yana cin tatsin nan. To Allah ya ce inda ya ga dama wallahi zai iya yin haka. Shi yasa ya ce falawla tashkuru, me yasa ba za ku gode ma Allah ba? Shi yasa yana daga cikin falalar fa da ni'imar ruwa kaɗai take da shi, da Allah ya ga dama sai ya ce wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin, sai ya ce wa kana arshuhu alal ma'i, hatta al'arshin Allah akan ruwa yake, da Allah subhanahu wata'ala ya ga dama. To shi yasa sai ya ce wan nakhla basiqatin laha tal'un nadi, sai ya ce rizqan lil ibad, wannan arziki saboda bai, wa ahyina bihi baldatan maita kadhalika al khuruj. Wannan shine abin da Allah subhanahu wata'ala yake. To shi yasa samun abinci ka ci dalili ne fa akan zaka mutu a tayar da kai. Saboda sanda ka je ka ɗauki tsiri a gona ka shuka, lalla mai rai ka sa ko matacce? Matacce. Sannan ya yi ya tashi. To shi yasa yadda ka sa matacci ya tashi, haka za ka mutu a tayar da kai. Shine in ma baka san wannan baka san wannan. To Allah da yake yin wannan shi yasa yake nuna wa mutane fa ya cancanci a bauta mai shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa. Wala in banda ma Allah yana da haƙuri, alhalimu ne. Eh, ai malam da tinti ne. Ba ku duba haƙurin annabawa fa, kuma a cikinsu hadda babban mai gidanmu Annabi Muhammad. Amma akwai lokacin da zaka ga an ƙure, an kai ƙarshe, Annabi ya zo ya faɗi magana, ya faɗi magana, a ce ƙarya yake, hatta kai Annabi Allah ya ce kul, ka ce musu inni ala bayyinatin min rabbi, ni ina da hujjar da ke nuna cewa Allah ne ya aiko ni, amma wa kadzabtum bi, kuka ƙaryata ni, kuka ce ƙarya nake. Sai ya ce ma indi ma tasta'jiluna bi, abin da kuke cewa kullun na azaba a kawo in na isa, wallahi ba hannuna yake ba. Ko ma qul law anna indi ma tasta'jiluna bihi, da abin da kuke cewa a kawo na azaba a hannuna yake, ai la qudit, da shikenan an gama tsakanin ni da ku. Amma da yake ba a hannun shi yake ba, a hannun Allah yake. Shi kuma Allah yana da sunnar da su lokaci ya cika sannan zai ku duba ku gani, sai kaga an kai su ƙarshe. To har Allah subhanahu wata'ala ka kalma, akwai lokacin da zaka ga bayi wallahi suna kai Allah ƙarshe. Daga cikin sifar Allah ba akwai fushi ba? Me yake sa ya fushi? Eh, in kaga Allah ya yi fushi da wasu, akwai dalilin da yasa ya fushi. Ku duba fa ku gani, an taɓa mutane, aka turo musu annabi, ya ɗauki shekara 950 yana wa'azi, yana wa'azi.
Shi yasa da aka kai gaɓar ƙarshe annabin ya faɗa musu wala yanfa'ukum nusi, nasiha ta ba za ta yi muku amfani ba, in aradtu an ansaha lakum, idan na yi yuridu an yi guyaku. Abinda Bahaushe ke cewa idan da rabon a sha duka, bari ba ta maganin komai. Huwa rabbukum wa ilaihi turja'un. Bayan da ya faɗa musu haka suka ce am yaqulu naftara, suka ce kai abin da kake faɗa ba kirkirwa kai. Ce qul in iftaraituhu fa alayya ijrami ko wa ana bari'un mimma tujrimu. Allah sai ya ce wa uhiya ila nuhin, muka yi ma annabi Nuhu wahayi, annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Mutanenka da kake gani duk wanda ka ga bai yadda ba, ba wanda zai ƙara yadda. Da haka fala tasta'i bima kanu yaf'alun, abinda kaga sun yi na aiki na banna ya daina bata maka rai. Yanzu wasna'il fulka bi a'yunina wa wahayina, daina wa'azin yanzu ba a buƙata. Ku duba fa ku gani, an kai matsayin da Allah da kanshi ya ce amma daina wa'azin, a bari, je ka sassaka jirgi akan idan mu, za mu maka wahayin ya za a yi. Sannan wala tukhadibni fil ladina zalamu, wayannan mutanen azzaliman kaka kuskura kamun magana akan su, innahum mughraquna, wallahi sai na ɗaukan musu mataki, nitse musu zai nitse su zai, saboda an kai Allah ƙarshe. To ya zaka iya, ya zaka ce zaka iya wa mutane in ya zamanto duk kirkin da Allah yake da shi da alheri, wanda innahu huwal barru rahim, amma kana jin a Qur'ani yana ce maka falamma asafuna, lokacin da suwana suka fusata mu, to waye kai abokin halitta dan uwansu ka ce zaka iya musu? Sai da kai abin da zaka iya, abin da Allah shi ma ya sa ka yi shikenan. Wanda ya yadda ya yadda, wanda bai yadda ba a ci gaba da tafiya a haka kawai. To wannan shine abin da ke faruwa. To da haka sai ya zamanto sai Allah subhanahu wata'ala yake faɗar cewa da an yi wannan to da zai yi. Ya tabbata cikin littafin Aljami'u li Ahkamul Qur'an na al-Imam al-Qurtubi wanda ya rasu 671, ya ce Ibnu Abbasin ya faɗa da waninsa, yake cewa ya'ani al-matsara wan nabata, inda a ce mutane sun tsayar da littafin Allah sun yi aiki da shi, to Allah subhanahu wata'ala sai saukar da ruwan sama da tsiri. Dama mai buƙatar ba abinci ake buƙata ba, shi kuma saukar da ruwan sama yana da alaƙa da abinci. Shi yasa idan an ce ga ministan albarkatun gona ko ministan noma ko na ruwa ne ko na waye, dala idan Allah ya riƙe sama ruwa, akwai wanda ya isa ya rubuta petition ya kai wa ministan a ce to ranka ya daɗe, Allah fa ya riƙe ruwa, kuma kai ne shugaban ɓangaren nan, to ga petition an kawo, ya fa kamata ka ɗauki mataki. Da Allah zai iya? Wallahi sai dai aje. Shi yasa kaga in aka riƙe ruwa, in za a fita aje a roƙo. A ranan in za a fita aka ce ba a yadda a cikin gari ba, a tafi wajen gari. Sannan ko kai waye, duk yadda rigar ka take da kima, a ranan juya ta ake so a yi, saboda Allah ya riƙe wata ni'ima ƙwaya ɗaya wacce yanzu duk wanda ake ganin isasshe ne ana so ya fita ya nuna cewa shi kaskantacce ne ba kuwa ba a ranar. To shine sai yake cewa hada yadullu ala annahum, wannan yana nuni cewa kan su kanu sun kasance fi jadbin, cikin fari. Wakila alma'ana lawassa'ana alaihim fi arzaqihim, da mun yalwata mu cikin arzikinsu. Wala akalu akalan mutawasilan, da sun ci ci wanda yake saduwa. Wa dhikru fawqa wa tahta lil mubalagati, ya ce da Allah ya hada abu guda biyu a nan gurin, ya ce la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, kinaya ne ko mubalaga ne na Allah yana so ya nuna mana cewa arziki fa zai bullo mana da shi ta ko ina. Sai yake cewa fi ma yuftahu alaihim min ad-dunya, cikin abin da za a buɗe musu na duniya. Sai ya ce wa nadhiru hadhihi al-aya, tsaran irin wannan ayan shine wa man yattaqillaha yaj'al lahu, in ka ji tsoron Allah, Allah sai ya sa maka mafita. Sannan wa yarzuquhu min haisu la yahtasib, wala sai ya zo maka da arziki ta inda baka yi tsammani ba. Kuma dawo ka duba da kyau ka gani, ko a cikin mutanen gari talakawa, ga wanda ya intisabin kansa ya damu da addini da wanda babu ruwan shi da addini, na rantse da Allah damu su ba iri ɗaya wace. Haka ne ko ba haka ba? Dawo cikin masu kuɗi, da wanda ya damu da lamarin addini da wanda babu ruwan shi, na rantse da Allah damu su ba iri ɗaya bace. Dawo cikin masu mulki, da wanda ya intisabin kansa zuwa ga hidimar addini da wanda babu ruwansa ga hidiman addini, wallahi damu su ba iri ɗaya bace. So mu fahimci wannan.
Ba inda za a iya samun sa'ada, arziki da sauƙi a rayuwa sai lokacin da mutane suka jingina zuwa ga abin da ya shafi lamarin Allah, sai Allah shi kuma ya isan musu akan lamarinsu. Shi yasa nan ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, sannan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Sannan sai ya ce kwatankwacin walau wa an law istaqamu ala tariqati la'asqainahum ma'an gadaqa. Sannan ya ce kwatankwacin faɗin Allah ta'ala walau anna ahlal qura, da a ce mutanen wani gari, amanu, za su yi imani, wattaqau, sannan su ji tsoron Allah. Allah sai ce la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi. Wallahi da mun buɗe musu ƙofofin albarkoki, ba baraka ba, barakat fa, ta yadda duk abin da ka taba a rayuwar kaɗan kaɗan kaga Allah ya sa mai albarka, baka wahala a ciki ba. Haka Allah ya ce. Sannan sai yake cewa wato faja'ala ta'ala attuqa, sai Allah ya sanya taqawa min asbabir rizqi, yana daga cikin asbab na arziki, kama fi hadhihi al-aya, kama yadda yake cikin wannan aya. Sanda duk ka ce wa mutane arziki, to babban abin da mutane hankalinsu yake zuwa a kansu shine ya tara kuɗi. Kuna fahimta? To ba shi kaɗai ba ne arziki. Kun san cewa Allah ya baka mace ta kirki arziki ne? Wallahi za ka samu wani gashi da kuɗi, amma wallahi kuɗin, dukiyar da ya tara, da Allah ya jarrabe shi da mace, na rantsi da Allah, kai da kake da mace ta kirki, baccin da kake kwanta kai shi bai iya. Ita ce matsalarsa a rayuwa. Kun san cewa Allah ya baka ɗa na ƙwarai arziki ne a rayuwa? Za ka ga wani Allah ya bashi, kai abin da kake gani arziki ne maddi a ido, amma lokacin da ya zamanto ya samu jarrabawa ta fuskar ɗansa, wala za ka ga shi ne matsalarsa a rayuwa, da shi yake kwana, da shi yake tashi. Abokai na kirki ma arziki ne. In ba haka ban Allah ya jarrabe ka da abokai, sai su ta kulla ma sharri, ko kwa yau su kulla wannan sharrin a warware, gobe su ƙara kulla ma wani sharrin a warware. To arziki yana da ainihin wato yawa. To in Allah ya nufe ka da alkhairi, duk wa'annan yana iya baka arzikin, ya baka mata ta ƙware, ya baka 'ya'ya na ƙware, ya baka hatta wa'anda za su zagaye ka na ƙware ne, ko da in za su baka shawara ta kirki za su baka. To shi ne sai yake cewa wa wa'ada bil mazidi liman shakara. Sannan Allah ya yi alƙawari wajen ƙari ga wanda ya gode masa akan ni'imar da ya masa. Allah ya ce la in shakartum la azidannakum. Wallahi in na yi muku ni'ima ta hanyar aiki mai kyau kuka gode, to ni kuma sai na ƙara muku. To kuma sanda Allah ya maka ni'ima, in kana so ka tsare ta, to yi ƙoƙari wajen biyayyarka ga Allah. Abin da ake so mu fahimci wani abu, kowa ya yi ƙoƙari ya zamanto 80 cikin 100 ko 90 ko 70 aikinka na alkhairi ya rinjaye na kurakuranka yawa. Ragowar sai kai ƙoƙari ka biyo su da tuba da neman gafara. Amma yanzu dan Allah mu yi wa kanmu adalci, wannan al'ummar tsakaninmu da Allah, masu ɗa'atta ne ga Allah suka fi yawa ko su ne akasi? Eh, tsakaninmu da Allah mu faɗa wa kanmu gaskiya. Dan Allah, waɗanda suke biyayya ga Allah su ne suka kai 70 cikin 100, akasin haka su ne 30, ko akasi da ƙirma a samu 30 cikin 100 masu biyayya, 70 duna zalika. Kenan ashe abin da muke gani har yanzu Allah raga mana ne. Na faɗa na ce duk dalilin da zai sa Allah ya raga maka, baka da wata alaƙa da shi da ta wuce kai bawan shi ne. Bai da ɗa, bai da mata, bai da uwa, bai da uba, bai da ƙani, ba wani wanda yake daidai da shi wajen daraja. In an tattaru gaba ɗaya an zo alƙiyama an tsaya, Allah ya ce in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Duk wanda ke sama da ƙasa, in aka tsaye da alƙiyama, zai zo gaban Allah ya tsaya yana matsayin bawa ne. Banda wannan baka da wata alaƙa da Allah. In ya raga maka, to akan wannan zai raga maka. Mu fahimci wannan. To ban ga yadda za a yi ba kuwa su bayan na Allah ba su shirya su bi Allah ba, sannan suna jiran shi Allah shi zai haƙura ya dawo ya bi su. Ka san ko alaƙa ce tsakanin ɗa da uba, daga ran da ya kamata ɗa ya bi uba ya ƙi, ya jina jiran ubansa ya dawo ya bi shi, ka san wannan an yi ɗan banza kuwa. Ballantana alaƙa tsakanin Allah da wa. To wannan yana da kyau a fahimci wannan.
Al-Imam Shinqiti a cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'ani ya ce walau annahum aqamu at-taurata wal injil har zuwa wa min tahti arjulihim, sai ce zakara ta'ala fi hadhihi al-ayati al-karima, Allah ya ambata cikin wannan ayar cewa law, cewa anna Ahlul kitabi law ata'u Allah, ma abuta littafin nan da sun bi Allah, wa aqamu kitabahu bittiba'ihi, suka tsayar da littafinsa ta hanyar binsa, wal amal bima fihi, suka yi aiki da abin da ke ciki, la yassara Allahu lahum al arzaq, da Allah ya yi sauƙaƙe musu arziki. Ashe saɓan na daga cikin asbab na arzikin ya kuntata, ko Allah na iya sako arzikin ma amma a haramta muku jin daɗin arzikin. Yanzu Najeriya ai kowa ya yadda ba babu arziki ba ne ga ƙasa. Lalla akwai kaya a ƙasar nan ko babu? Amma ya aka yi kuma Allah ya haramta wa mutanen ƙasar arzikin, ake ta fama da talauci? Eh, zalunci, zaluncin kuma daga sama da ƙasa da tsakiya duk azzalumai ne. Saboda dama sifa ce ta ɗan adam, innahu kana zaluman jahula. Ko kuwa tunda a hanya ma kaɗai zaka ga ana tafiya, ya kamata a yi daidai, wasu su ce ba za a yi daidai ba a hanya. A cikin masallaci za a zo wani zai tsaya ce ba za a yi daidai ba, kuma ga daidai yadda ya kamata a yi. Shine abin da ya kawo yanda kake jin ana lissafin kuɗi a ƙasar nan, kai ka san Allah ya ma ƙasar nan arziki, amma kuma Allah ya jarrabi mutane, ga abinci a gidanku amma kullum kana kwana da yunwa. Ko shine abin da ake ciki. Sai yake cewa wa arsala alaihim almatara, da Allah ya auko musu da ruwa, wa akhraja lahum thamaratil ard, da ya fito musu da arziki da 'ya'yan itace na ƙasa. Sai ya ce wa bayyana fi mawdi'in akhar, Allah ya yi bayani a wani gurin cewa anna zalika laysa khasan bihim, wannan ba wai ana nufin cewa su kaɗai yake banta da su ba. Shi yasa a jiya muka ce Ibn al-Qayyim ya ce littafin Allah sanda ake magana da waɗannan mutanen, kan mu ɗauka su ta shafa, mu ɗauka ta shafe mu, ta shafe su. Ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa akan mutanen Annabi Nuhu, ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana gaffara yursilis sama'a alaikum mijrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum ana. Kaga wannan kinaya ne na cewa Allah zai ba su arziki. Sannan yayi magana akan mutanen Annabi Hud, Adawa, da ya ce wa ya qawmi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaikum midraran wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. Kaga za a saki sama akan su ta dinga kwararar da arziki. Sannan yayi magana akan annabin mu Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa anastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma, can a farkon suratu Hud, cewa ku nemi gafaran Allah. Sannan yayi magana cewa man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Sannan ya ce Allah ya ce walau anna ahlul qura amanu wattaqaw la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi. Sannan ya kawo wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja. Sannan ya kawo Allah ya ce wa amuru ahlaka bis salati, ka umarci mutanenka da su yi sallah, wastabir alaiha, sannan su yi haƙuri a kanta, la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Ba za mu tambaye ka arziki ba, mu za mu maka arziki, in ji Allah. Kyakkyawan ƙarshe ya tabbata ga masu tsoron Allah. Sai Allamatu Shanqiti ya faɗa, ya ce mafhumul aya, abin da za mu fahimta daga waɗannan ayoyin, anna ma'asiyatallahi ta'ala, saba ma Allah a doron ƙasa, sababin litanqisi, wato litanqidi ma yustajlabu bi ta'atihi, sababi ne da ke sa abin da ya kamata ku samu ta hanyar da'ar Allah sai ya tauyu. Sai ya ce wa qad ashara ta'ala ila dhalika bi qawlihi, Allah ya yi nuni akan wannan cewa Allah ya ce zahara al-fasadu fil barri wal bahri, banna ta bayyana a ina? Tudu da teku, bima kasabat aidin nas, saboda abin da hannun mutane suka aikata, liyudiqahum ba'da alladhi amilu, ya ce da makamancin irin wannan. Allah sai yake cewa to minhum ummatun muqtasida, a cikin su akwai al'ummar da take tsaka tsakiya. Minhum nan gurin aka kawo aljar wal majrur, shine khabarun muqaddam, ummatun shine mubtada'un mu'akhkhar wa huwa man'ut, sannan muqtasidun shine na'ad nashi. Sannan muqtasid a nan wajen ismu, wato fa'il ne na fi'ili wanda yake an masa ziyada na iktasada al-khumasi, yaktasidu, al-muqtasidu, al-muqtasad shine ismu maf'ul, wato iktisadan, wato haka fi'ilin yake.
Sai ya ce wa ma'ana al-iktisad fil lugha shine al-i'tidal fil amal, tsaka tsakiya a wajen aiki, min ghairi gululin wala taksir. Al'ummar annaba a komai ana so mu zauna tsaka tsakiya, babu guluwi, wuce gona da iri, sannan babu wuce gona da iri, sannan babu kasa gona da iri. Ko kuwa duk wanda ya zauna ƙauye ya san me ake cewa irin, ya san me ake nufi da wuce gona da wa. Kun san wanda yake yan birni ne ba ganewa suke. Wani da yana jin wannan kalman ana wuce gona da iri, amma bai san gonar ba, bai san mai irin ba. Ko kuwa? To sai Allah madaukakin sarki ya ce wa idza gashiyahum mawjun kadhulal da Allah mukhlisina lahu din falamma najjahum ila albarri, sai ce faminhum muqtasidun wama yajhadu bi ayatina illa kullu khattalin kafur. Sannan ya ce summa awrasana alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah dhalika huwa al-fadl al-kabir. Abu Hayyan a cikin Al-Baharul Muhit ya ce wal ummatu huna, al'umma a nan gurin, yuradu biha al-jama'a al-qalila lil muqabalati laha, ana nufin wata jama'a ya kaɗan saboda a muƙabilinta abin da zai biya. Lokacin da ya ce minhum ummatun muqtasida, a cikinsu akwai al'ummar da ke ta tsaya tsaka tsakiya wajen taɗabiƙin bin abin da Allah ya ce. Aka sai ce wa kathirun minhum, to da yawa kuma to mutanen banza ne. Ko kuwa kaga inda matsalar take. Da yawa Allah ya faɗa cewa wa min qaumi Musa ummatun yahduna bil haqqi wa bihi. Kaga ummatun ana nufin wata jama'a wadda ba su suka fi yawa ba. Sannan ya ce wa qatta'nahum fil ardi umaman minhum as-salihun wa minhum duna zalika, mun yanyanka su gida gida, a cikin su akwai mutanen kirki, akwai akasin haka. Wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un. Al-allamatu Shinqiti a cikin Adwa'ul Bayan da ya zo cewa minhum ummatun muqtasida wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun, sai ce zakara ta'ala fi hadhihi al-ayati al-karima anna ahlul kitabi qismayn ko qismani, kaso biyu ne. Ta'ifatun minhum muqtasidatun fi amaliha wa kathirun minhum sayyi'ul amal. Akwai wani ɓangare da yan kaɗan daga cikin su wato tsakatsakiya suke a wajen aikin su, amma da yawa daga cikin su aikin su ba shi da kyau. Sai ya ce wa qassama hadhihi al-umma ila salasati aqsami. Amma Allah da ya zo sai ya raba al'ummar Annabi Muhammad zuwa gida uku. Sai ya kawo wannan ayan summa awrasana alkitaba alladhina istafaina min ibadina wa minhum zalimun li nafsihi, akwai zalimun li nafsihi, wa minhum muqtasidun, sannan akwai sabiqun bil khairati bi iznillah. Sai ya ce wa adal jami, Allah sai ya ma alƙawari duka bil jannati da aljanna, bi qawlihi jannati adnin yadkhuluna. Su wayannan duka da zalimun li nafsihi da muqtasidun da sabiqun bil khairati bi iznillah, duka Allah ya alƙawarin in dai a al'ummar annabi suke to yan aljanna ne. Wannan shine bambanci tsakanin wannan da wancan. Shi yasa Allah ya ce wa qalu alhamdulillahi alladhi adhaba anna alhazan inna rabbana lagafurun shakur. Za su faɗi wannan. Sai ya ce wa zakara alqism rabi, sannan Allah ya ambaci ismi na huɗu, wa huwa al-kuffaru minha bi qawlihi wal ladina kafaru. Allah sai ya ambaci kafare, sai ce waɗanda suke kafare ne, lahum naru jahannama la yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha kadhalika najzi kull kafur. Sai ya kawo, sai ya ce wa azharul aqwali fil muktasib, mafi bayyanan zance idan an ci al muktasib was-sabiq wad-zalimu, sai ya ce annal muktasid huwa man imtathala al amra. Muktasid shine wanda aka ce masa ya bi ya bi, wajtanaba nahaya, aka ce ya bari ya bari, walam yazid ala zalika, bai ƙara ba, an ce yayi yayi, an ce ya bari ya bari. Wa anna sabiqa bil khairati, wanda kuma suka tsere da alheri da izinin Allah, huwa man fa'ala zalika, shine wanda an ce yayi yayi, an ce ya bari ya bari. Sannan wa zada bit taqarrub ila Allah bin nawafil, sannan ya zo ya ƙara wajen bin Allah ta hanyar mai nafilfili. Wa tawarru an ba'dil ja'izati, sannan ya zama yana taka tsantsan akan abin da yake ya halatta a yi, amma in ya ga akwai shubha shubha sai ya kauce masa. Ya shiga cikin sabiqun bil khairati bi idnillah. Me yasa yake haka? Khawfan min an yakuna sababan li ghairihi. Wa anna adh-dhalima huwa al-madhkur fi qawlihi khalaqu amalan salihan wa akhara sayya. Akwai wanda zai je wa Allah lahira ya cakuɗa aiki mai kyau da mara kyau.
Amma asallahu an ya tuba alaihim, Allah tabbas kuma tare da haka zai yafe masa, Allah ya yafe masa. Sai ya ce wal ilmu inda Allah. Allah sai ya ce wa kasirun minhum, amma da yawa daga cikinsu, sa'a ma ya amalun, wala abin da suke yayi muni, in ji Allah. Aka kawo kasirun shine mubtada, sannan aka kawo ga minhum aljar wal majrur, sannan sa aka kawo fi'ilun madin li isha'iz zammi. Wannan ana farar da shi ne dan zargi. Wa fa'iluhu damirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu, wato shine huwa. Da kuma ma na kira mausufa fi mahalli nasbin tamyiz li fa'il na ainihin wato fi'ilin sa'a. Da haka jumla ta wa kathirun minhum ba ta da mahalli, la mahalla laha, ma'tufatan alal isti'nafiyya, wato al-akhirah, da mun wa kasirun sabon zance ne, minhum sa'a ma ya amalu. Sannan jumla ta sa'a ma ya amalu fi mahallin rafa'in mubtada na kathir, domin yayin da ya zamanto alwaw harfu isti'nafin, kathirun mubtada, to jumla ga baki ɗaya na sa'a ma ya amaluna ita ce fi mahallin rafa'in khabar mubtada. Jumla ta ya amaluna fi mahallin nasbin na'at na ainihin wato ma. To shi yasa za mu ga cewa Allah subhanahu wata'ala nan da ya faɗa ya ce da yawa daga cikinsu haka suke. Ya ce kuntum khayra ummatin ko ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna wa tu'minuna billah. Ku ne al'ummar da aka fitar da ku, kun fi kowace al'umma, saboda kuna umarni da abu mai kyau, ku hana abu mara kyau, sannan kun yi imani da Allah. Allah sai ya ce walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum. Da a ce ahlul kitabin nan da ake magana sun yi imani, da ya fi musu zama alkhairi. Allah sai ya ce minhumul mu'minuna, a cikinsu akwai masu imani, amma wa aktharuhumul fasiqun. Wanda ya nuna maka cewa 'yan kaɗan ne muƙabilin masu kirkin, na banzan sun fi me, sun fi yawa. To ɗauko mu maka auna maka gani ko. Saboda haka a yi ƙoƙari kan mu mai yaudari kanmu, mu ɗauka ce abin da ya shafe su ba zai iya shafa su ba. Allah ya ce kaifa wa in yadharu alaikum la yarqu fikum illa wala dhimma yardunakum bi afwahim wa ta'aba qulubuhum. Allah sai ya ce wa aktharuhum fasiqun, mafi yawancin su fasikai ne. Wala qad arsalna nuhan wa Ibrahima waja'alna fi dhurriyyatihim an-nubuwata wal kitaba, sai ya ce faminhum muhtadin. A cikin su akwai inda suka shiru, amma wa kathirun minhum fasiquna, da yawa daga cikin su Allah ya ce fasikai ne. Alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min al-haqqi wa la yakunu kal ladina utul kitaba min qablu fa tala alaihim al-amadu fa qasat qulubuhum. Allah ya ce wa kathirun minhum fasiquna, da yawa a cikin su fasikai ne. Wa rahabaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtiga'a ridwanillahi fama ra'awha haqqa ri'ayatiha fa'atina alladhina amanu minhum ajrahum. Allah ya ce wa kathirun minhum fasiquna, wanda yake nuna maka cewa yan kaɗan ake samu na kirki a ciki, mafi yawanci mutanen banza ne. To duk lokacin da ko al'umma aka ce maka na ƙwarai su ne yan kaɗan, na kirki su ne yan kaɗan, mutanen banza sun fi yawa, to Allah ya kiyaye kuwa. Kowane irin abu Allah ya wa mutane, su tabbatar ko sun cancanci Allah ya musu. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu ga da kyau. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu cika da imani. Saboda haka bin littafin Allah da ƙoƙarin taɗbi'i na shari'ar Allah a doron ƙasa. Yanzu ku duba ku gani abin nan da ake fama da shi. Kaga talakawan garin nan, ba ina nufin na garin nan fara ba, na ƙasar gaba ɗaya, to su kansu suna daga cikin matsalar ƙasar, ko na garin nan ko ka gani. Wallahi malam, in aka ce maka ga wani abu na dokar Allah ne, abin da kuma a kansu zai musu amfani, za ga su ne farkon wanda za su fara gaba da abu. Yanzu wanda suke bibiyan kafofin sadarwa yau na zamani, ba ku ga an ce Hisba ta je operation ba yau ta kamo mutum 11 musulmi, kuma cikin azumin Ramadanan nan ba sa azumi? Dan Allah, wanda yana musulmi lalacewarsa ta kai ko azumi ba zai iya ba. Kaga ai lalacewa ta kai me, ta kai makura. To mu a Kaduna mu faran da aka fara azumin farko, a ranar na ga an ji an ɗauko bidiyon wani ya je ya sha giya, ya manka, ya shiga kwata ya kwanta, yana musulmi. Haka ake. Saboda haka ya kamata mu ji tsoron Allah, Mu gane cewa wasu ababe da muke gani yana da alaƙa da wasu ababen da suna da alaƙa da mu kanmu. Ko ba komai, kowane mutum a kankin kanshi ya gyaru ya zama mutumin kirki, wannan abu zai taimake shi wajen alaƙarsa da Allah da lahirarsa. Ku gane cewa duk yadda garin nan zai ginu, a yi titina, a yi duk abin da za a yi, in ka mutu kai alaƙarka da Allah ba ta da kyau, ba zai ma amfani ba. Allah ya sa mu dace. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.